Ziyarar na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin tarayya na bunƙasa masana'antu, ƙarfafa harkokin ƙere-ƙere da jawo masu zuba jari domin faɗaɗa tattalin arzikin ƙasar baki ɗaya. A yayin ziyarar dai, ministar ta tattauna da Gwamna Dauda Lawal kan hanyoyin da za a bi na bunƙasa tattalin arzikin jihar Zamfara ta hanyar ƙarfafa zuba jari cikin gaskiya, sauƙaƙa harkokin kasuwanci da tallafawa ƙanana da matsakaitan masana'antu. Har ila yau dai, tattaunawar ta mayar da hankali kan ƙarfafa sarrafa albarkatun ma'adinai a cikin gida, bunƙasa lamuran noma, samar da ayyukan yi ga matasa da mayar da Zamfara cibiyar zuba jari ga masu zuba jari na cikin gida da ma na ƙasashen waje. A nasa jawabin, Gwamna Dauda Lawal ya tabbatar wa ministan cewar gwamnatinsa za ta ci gaba da samar da yanayi mai kyau ga masu zuba jari ta hanyar aiwatar da gyare-gyare, bunƙasa ababen more rayuwa da tabbatar da gaskiya wajen gudanar da albarkatun ƙasa. Ana sa ran dai wannan ziyara za ta ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatar masana'antu, ciniki da zuba jari ta tarayya da gwamnatin jihar Zamfara wajen bunƙasa tattalin arziki da ci gaban masana'antu. Bello Sani Maradun, labarun NTA.